Nazarta TV. Kundin littattafan Hausa, ku kasance da mu.
Kishi da Aljana kashi na 19.
Ga takaicin ba wanda ta sani a unguwar, ga takaicin rashin waya, ga kuma takaicin ba wanda ke zuwa inda suke. Tsabar takaicin da ya ishe ta, kawai fashewa da kuka ta. Tana tsaka da kukan ne ta ji ana buga ƙofar gidan. Sai da ta yi tsam ta saurara da kyau sannan ta tabbatar da nan ɗin ne ake bugawa. Abin da tun da aka kawo ta gidan ba a taɓa yi ba. Da sauri ta ɗauki hijabinta da ke aje gefenta ta saka ta fita. Ko tambayar waye bata yi ba, kawai ta buɗe ƙofar. Tana buɗewa ta ga wanda bata yi tsammanin gani ba. Ai da gudu ta faɗa jikin Abi ta fashe da kuka mai taɓa zuciya. Daga Abi har ya Abubakar sororo suka yi suna kallonta da mamaki. Tunda ta kifa kanta a jikin Abi, ta ƙi yarda ta ɗago balle har ta yi musu iso zuwa cikin gidan. Ɗa da mahaifi sai Allah. Nan da nan jikin Abi yayi sanyi, dariyar da ke fuskar shi ta fara raguwa a hankali a hankali. A ran shi yake jin kukan Zainab ɗin. Duk da ya san ta sarai da kuka mara dalili, amma jin wannan kukan da take yana zuwa ne daga ƙasan zuciyarta. Ya Abubakar ya ce, "Abi, mu shiga daga ciki ne? Duk wanda ya zo wucewa sai ya kalle mu, kuma fuskar ka ba ɓoyayya ba ce." Hannun Zainab Abi ya kama ya ce, "Ka rufe motar ka shigo." Sannan suka shige shi da ita. Sai da ya bar ta ta gama kukanta tsab, bai ce mata komi ba, bai kuma hana ta ba. Dan kanta ta yi shiru sai faman aikin sauƙi ajiyar zuciya da take. Ganin ta yi shiru sannan Abi ya ce, "Oh, Zainabu na ta zama raguwa," ya yi maganar cikin zolaya. Ɗan murmushi kawai Zainab ta yi mai haɗe da guntun hawaye tukun ta ce, "Sannu da zuwa Abi, bari in kawo muku ruwa." Duk da ran shi ba daɗi amma sai da suka murmusa shi da yaya Abubakar. Ko da ta dawo bayan ta aje musu ruwa da ɗan lemu mai sanyi kusa da Abi ta koma ta zauna kanta a ƙasa tana ta murza hannu. Kusan za mu ce ɗabi'ar Zainab ce in har tana son yin magana. Abi na lura da hakan ya ce, "Ina jin ki, auta." Bayan hannu Zainab ta saka ta sake share hawayen da ya zubo mata, murya na ɗan rawa ta ce, "Abi, ni gaskiya na gaji da zaman gidan nan." 100% ya mayar da hankalin shi kanta ba ko ɗar a ran shi ya ce, "Menene hujjarki?" Cikin kuka Zainab ta cire hijabin jikinta ta ce, "Kalle ni Abi, wallahi na fi awa 3 zaune a hakan. Wulaƙancin da nake gani kullum gaba yake Abi. Ina wanka ɗazu sai da ta bari na saka kumfa a ko'ina ta je ta hana ruwan gidan zuwa gaba ɗaya. Da ƙyar na samu na goge idona na fito zuwa sauran ɗakunan amma su ma duk babu. Hakan nan na haƙura na zo na zauna." Abi ya ce, "Ina mijin naki yake?" Zumburo baki Zainab ta yi sannan ta ce, "Ai kullum bai da aiki sai bacci mai nauyi Abi. Ɗazun nan fa muka sauko muka ga wayoyinmu duk an fasa su, kuma wallahi Abi tun da aka kawo ni gidan nan ban taɓa yin girki ya ci ba. Kullum in nayi sai dai a zubar, wani lokacin a zuba suga ko gishiri mai yawa. Wallahi ran nan ma warin kwata na ji a girkin, kuma dan mugunta sai ta ware shi ta bashi abinci lafiyayye, ni kuma sai dai mu je waje mu siya." Zainab bata tsaya ba ta ci gaba. "Ko shekaran jiya da ya je ofis ina fitowa sai dai na koma saboda ko ina ya cika da kiyasai wasu akan wasu. Wallahi sai ma ka gani Abi. Hakan nan dole na haƙura na koma ɗakin da yunwata har sai sanda ya dawo. Ko shekaran jiya da ya je ofis ina fitowa sai dai komawa ne saboda ko ina ya cika da kiyasai wasu akan wasu. Wallahi sai ma ka gani Abi. Hakan nan dole na haƙura na koma ɗakina da yunwata har sai sanda ya dawo. Kuma yana dawowa ya fara tuhumata wai me yasa na fita ba tare da saninsa ba." Da sauri Abi ya katse ta ya ce, "Me yasa kika fita ba tare da saninsa ba?" Ɓata rai Zainab ta yi ta ce, "Wallahi Abi duk sharrinta ne. Ko ƙasa ban sauko ba sai da ya dawo gidan nan, shi ma da kanshi ai ya gane daga baya ba ni ɗin ba ce." Shiru Abi ya yi, yaya Abubakar kam tunda Zainab ta fara magana ya zuba tagumi yana kallon ta. Can Abi ya ce, "Maganin da na baki ya ƙare ne?" Kanta a ƙasa ta ce, "Ban san yadda aka yar baka ta zaƙulo shi ba, sai dai na zo na iske ta yi kace-kace da shi a ƙasa kuma ta yi fitsari a kai." A razana Abi ya kalli Zainab jin ta ambaci yar baka. Har ya so ya taune harshe wajen saurin ya yi magana. "Kina nufin yar baka na nan?" The way ya yi maganan abin sai ya ɗan ba Zainab mamaki ko ma in ce tsoro. Kallonta ta mayar kan yaya Abubakar ta ce, "Ba kai ne ka kawo ta baran nan? Mu lokacin muna can family house ɗinsu." Kaɗa kan shi yayi ya ce, "Ba ni na kawo ta ba." Jin maganar ta yi bambara kwai da mamaki ta miƙe ta haura sama don ta tabbatar musu da ‘yar baƙa na nan gidan. Amma lungu da saƙo na gidan nan ta duba bata ganta ba, har ta haƙura ta sauko ƙasa inda Abi suke zaune. Da mamaki a fuskarta ta ce, "Ban san inda ta shiga ba, kuma ɗazu fa muna tare da ita a kicin." Kafin Abi ya bata amsa ta juya da gudu tana tafi tana cewa, "Ban duba ɗakin shi ba.
In na neme ta na rasa, can nake gano ta. Abi na jin haka ya miƙe ya bi bayanta, ya Abubakar ma ya mara mishi baya. A hankali Zainab ta tura ƙofar ɗakin Abdul, tana saka kanta ta buga wani razanannen salati haɗe da ihu a lokaci ɗaya. Daidai Abi da ya Abubakar sun ƙaraso. Da baya da baya Zainab ta fara matsawa ganin yadda shimfiɗaɗɗiyar baƙar macijiya ta nannaɗe Abdul da ke bacci. Ta fito da harshenta tana ta lashe ko ina na jikin shi. Su kansu su Abi tsiga jikinsu tashi take ganin wannan masifa. Tsayawa suka dukkansu suna kallon yadda Abdul ke bacci cikin nutsuwa, ga dukkan alamu yana matuƙar jin daɗin baccin. Suna nan a tsaye kan macijiyar ya fara rikiɗewa yana zama kan 'yar baƙa. Jikin macijiya amma kan mage. Nan Abi ya sake gasgata lallai sharrin aljana Aziza da yawa yake. Ta rikiɗe ta zama 'yar baƙa don ta shiga jikinsu ta cutar da su. A hankali kuma kan ya koma na mujiya, jikin macijiya fuskar mujiya. Da bismillah Abi ya saka kan cikin ɗakin, ba wani ɗar ko ɗaya a ran shi. Direct kan gadon ya nufa. Tana ganin Abi ya tunkaro ta, ta sake rikiɗewa ta zama macijiya gaba ɗaya, har wani kumbura take tana ƙara girma. Cikin hukuncin Ubangiji Abi ya samu ya damƙi kan macijiyar da sunan Allah. Yadda ya shaƙe ta ta ji azaba kawai ta koma siffar 'yar baƙa. Haka Abi ya sake damƙe ta da iya ƙarfin shi. Ganin haka ba zai mata ba, ta sake rikiɗewa ta koma mujiya. Duk da haka Abi bai sake ta ba, dan riƙon da ya yi mata ba na wasa ba ne. Yana riƙe da mujiyar ta yi wani jijjiga, sai gashi ta koma ɗan ƙaramin malam buɗa mana littafi. Abi bai ankara ba ta ƙwace fir ta tashi sama tana neman hanyar ficewa daga ɗakin. Ya yunƙura zai kamo ta, ta bi ta saman Zainab da gudu za ta fice. Cikin dakiya Zainab ta yi bismillah ta kaɓo ta da ƙarfi, sai ga butterfly a ƙasa ya kasa tashi. Da sauri Zainab ta ja da baya ganin wannan butterfly ɗin ya ɓace ɓat daga wajen. Abi bai ce komai ba, fitowa ya daga ƙofa ya ciro wayar shi, kai tsaye Abba ya kira. Sun ɗau lokaci haka suna magana kafin daga baya suka yi sallama. Mai da wayar ya aljihun shi, sannan ya kalli Zainab da ta yi tsuru-tsuru ya ce, "Je ki ƙarasa wankan, sannan ki haɗa duk wani abin da za ki iya amfani da su na kwana 2." Ba musu Zainab ta juya ta koma ɗakinta. Kallon shi ya maida ga yaya Abubakar shi ma da yake tsaye ya ce, "Mu kama shi a saka mishi riga." Da ƙyar suka iya saka ma Abdul riga saboda yadda jikin shi ke a sake ya yi nauyi sosai. Suna a haka Abba ya ƙaraso gidan, da ka gan shi zaka san lallai shi ma ba cikin nutsuwar shi yake ba. Dukkan su ukun suka kamo shi suka sauko da shi ƙasa. Zainab kam tun da ta shiga ta kunna ruwa ta ga yayi, ta shige ta yi wankanta, a ranta tana tsine ma wannan jarababbiyar Aziza. Ta san ana jiranta, bata wani ɓata lokaci ba ta yi ta gama, sannan ta shirya a gurguje ta ɗauki abin da za ta iya ɗauka ta fito. Sanda ta sauko har an saka Abdul a motar Abba. Har ƙasa Zainab ta tsuguna ta gaishe shi kanta a ƙasa. Da fara'a sosai Abba ya amsa mata, sannan ya ɗora da, "Yi haƙuri kin ji ko Zainab, Allah ya miki albarka, kuma insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe." Kanta a ƙasa ta ce, "Amin Abba, na gode." Ta so ta ɗan leƙa Abdul kafin Abba ya wuce da shi, duk da bata san me Abi ya shirya ba, amma can cikin ranta tana jin kewar shi tun yanzu. Tana ji tana gani Abba ya ja motar shi ya tafi. Abi da kanshi ya karɓi mukullan gidan ya rufe, sannan ya saka keys ɗin a cikin aljihunsa. Ganin ta tsaya ya sa Abi ya kama ta ya saka ta a mota, sannan ya ajiye mata jakarta a kusa da ita. Shi ma ya shiga, don har yaya Abubakar ya kunna motar ma. Shiru motar ta ɗauka, kowa da abin da ke ran shi. Zainab kam tun ba a je ko ina ba ta fara kewar fuskar Abdul. Sannan a hankali suke tafiya har suka kai gida. Sannan yaya Abubakar ya samu waje ya yi faki. Kafin su fito Zainab ta sungumi jakarta ta yi cikin gida cike da ɗokin ganin mama da kuma iya. Tun da Abba suka kama hanya ya yi amfani da shawarar Abi na kunna karatun Alƙur'ani a cikin motar. Abu kaɗan ya waigo ya kalli Abdul da ke kwance, bambancin shi da mara rai numfashi ne kawai. Wani nannauyan abu ne ya danne mishi ƙirjin shi da yake tunanin auren shi ne mafita, gashi an yi amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Yana wannan tunanin ne maganar Abi ta faɗo mishi a rai. Shafa kanshi yayi ya ce, "Ya subhanallah, ta ya hakan za ta kasance bayan mutum kullum cikin bacci yake?" Duk dauriya irin ta Abba sai da ya yi fakin a bakin hanya saboda yadda idon shi ya rufe gaba ɗaya baya gani. Tsabar hawayen da suka cika mishi cikin idanun shi. Yana tsayawa ya fashe da wani kuka mai cin zuciya. Ya yi kukan da rabon da ya yi shi tun rasuwar Murjanatu. A hankali ya fara maimaita kalmar "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Yana maimaita addu'an nan yana jin zuciyar shi na sanyi da sauka. ‘Yan uwana, mu yawaita lazimtar wannan addu'a, tana tafiyar da ƙunci da kuma damuwa. Sai da ya samu nutsuwa tukun ya ci gaba da tafiya. Har gaban falon shi ya yi fakin motar, sannan ya fara kici kicin fito da shi. Amal ce ta fara ganin Abba, da sauri ta ƙaraso inda yake ta ce, "Sannu da zuwa Abba, me ya sami yaya Abdul ɗin?" Sai nishi Abba yake da ƙyar ya ce, Zagayo ki riƙe min murfin mota. Da sauri Amal ta zagaya tare da ƙwala ma Ummi da ke kicin kira. Da sauri Ummi ta fito jin yadda Amal ta kwaɗa mata kira. Birki ta ja ƙi tana tambayar Abba da lafiya? Bai ce komai ba sai cewa da yayi, "Ku zo ku taya ni shigar da shi." Ba musu Ummi ta ajiye ludayin hannunta, ita ma ta zo aka kama shi da ita. Da ƙyar suka kai shi falon Abba suka kwantar da shi, kowa na ta zuba nishi. Zainab na shiga da Iya ta fara cin karo duƙe gaban famfo tana ɗaura alwala. A hankali ta ajiye jakar hannunta ta saɗaɗa ta je ta bayanta ta yamutse ta da iyakacin ƙarfinta. A razana Iya ta ƙanƙame idanunta haɗe da rabka salati da iyakacin muryarta. Duk da salatin da Iya ke zabgawa haɗe da yadda jikinta ke rawa, bai hana Zainab ƙara riƙe ta ba. Da gudu mama ta fito don ita ma yanzu zuciyarta tsinkewa take da al'amarin nan gaba ɗaya. Da mamaki mama ta ja burki tana baza idanu ta ce, "Zainab, daga ina?" Jin an ambaci Zainab ya sa Iya ƙara rikicewa, ba abin da ya faɗo mata a rai sai ranar da suka kai Zainab ɗin. Kuma a kan idonta ta rikiɗe ta koma mujiya. Nan da nan Iya ta sassanƙame tana faɗin, "Binta, ku zo ku raba ni da ita a jikina. Wallahi ba Zainabu na bace. Wannan riƙon da ta yi min ba na bil'adama ba ne sam." Dariya kamar ta kashe Zainab, duk da yadda take jin ranta babu daɗi sam, amma kalaman Iya sun yi mugun bata dariya. Sakinta ta yi ta ja da baya ta ce, "Kai Iya, a ina kika taɓa jin riƙon aljanin ke?" Tunda dai Iya ta samu Zainab ta sake ta, ta yi bayan mama da sauri tana mai da numfashin wahalar da ta sha, sannan ta ce, "Ai kuwa ni ce na shaida hakan. Mu da aka ratso da mu ta bango, in ba aikin jinsin ku ba to su uban waye za su iya hakan?" Murya ƙasa-ƙasa Iya ta ce, "Kalle ta da kyau Binta, na ga ko kuna saurin gane wanda ba mutum ba. Anya Zainabu na ce kuwa?" Murmushi mama ta yi ta ce, "Kai Iya." Taɓe baki Iya ta yi ta ce, Na yi da na sani da baki ga irin lukutar masifar da muka shiga ba a gidanta, amma ai akwai wata rana, tunda har na ce ki duba, kawai ki duba, ni kaɗai na san abin da na sani Binta." Zainab na tsaye tana kallon su ta ga iya gudun ruwansu, ganin kamar tsoro-tsoro a tattare da mama ya sa Zainab ta sauya idanunta ta yi sama da su tana jujjuya su. A hankali ta fara motsa su tana dalalo da harshen ta waje. "Haba, kafa me na ci ban baki ba?" Mama da Iya suka dankara a guje suka shige falon Abi, ya fi kusa da ƙofar shigowa. Sanin mama ne ba wani aljani da ya isa ya shiga falon Abi nan ya sa ta yi can, amma ga mamakinta sai ta ga ita ma tana biyo su. Ganin sun faɗa da yawa ya sa Zainab buɗe murya ta ce,
Zainab ce ta aiko ni, ta ce in zo in kai mata ke tunda ni da ita mun shirya, ki zo ki sa albarka. Ta so ta zo da kanta, shine na ce ta bari in hutashe ta, ni na zo da kaina.
Rubda ciki Iya ta yi ta kwanta ta fashe da kuka ta ce, "Zainabu bata kyauta min ba wallahi, ku yi haƙuri ku bar ni na sarara dan Allah. Wallahi ban shirya hawa iska ba yanzu da magariban nan." Ta ɗora da kalmar shahada da falaki da nasi. Kwanciya Zainab ta yi ta rinƙa kwasar dariya, dama tun da ta yi maganar farko mama ta gane Zainab ɗin ce, ita kanta dariya ta hauyi kwata-kwata ta kasa riƙe dariyarta. Ta ɓangaren Iya kuwa, ita a nata tunanin dariyar aljanu kawai take ji ba ta mutane ba. Tashin hankalin da take ciki ya kasa barinta ta gane sam. Suna a haka Abi yayi sallama yana tambayar hayaniyar me yake ji. Bai ƙarasa magana ba ya hango Iya kwance da ciki tana ta zuba magiya kar a hau iska da ita. Za ta ji da ƙafafunta wallahi. Kallon tuhuma yake ma Zainab sannan ya ƙarasa kusa da Iya ya ɗago ta ya ce, "Kin manta shaƙiyancin Zainab ne Iya? Ba wanda ya isa ya hau iska da ke ina nan." Tashi Iya ta yi zaune fuska jaga-jaga ta ce, "Ka tabbatar dai ɗan nan? Ni ba yarda na yi ba gaskiya." Juyawa da Abi zai yi ya ga Zainab na woro ga idanu tana zaro harshe. Da gudu ya ɗauki filon gefen shi ya wurga mata, shi ma dariya na cin shi ya ce, "Kin manta haramun ne tsoratar da mutum ko auta?" Dariya sosai Zainab ke yi har tana riƙe ciki kamar ba ita ce ta gama kuka ɗazu ba. Da ƙyar ta ce, "Wallahi Abi, su suka tsorata kansu ba ni ba. Shine na ƙarasa kai su fa." A hankali Iya ta miƙe tsaye tana goge fuskarta da ta jiƙe sharkaf. Tunda ɗanta ya ce Zainab ce, yanzu ta yarda. Ja'ira, halan halinki kika nuna musu suka sako ki. Dariya Zainab ta sake kwashewa da shi ta ce, "Bikon ki na zo yi Iya." Taɓe baki Iya ta yi ta ce, "Ƙarya haram wallahi." Mama da Abi har da Zainab ɗin ma dariya suke ma Iya. Ganin lokaci ɗaya ta maze ta dake kamar ba ita bace a ƙasa kwance tana magiya. Ƙofa Iya ta nufa har ta sa ƙafa za ta fita ta kai ma Zainab rankwashi a kai ta ce, "Mu je ki raka ni in kasa da abin da ciki na ya ɗura." Ɓata rai Zainab ta yi tana sosa inda Iyan ta rankwashe ta sannan ta ce, "Yasin hannunki ne ma kamar wanda ba na bil'adam ba Iya." Banza da ita Iya ta yi, ta nemi bayi ta shige don sauke nauyi.
Lale marhaban, abin nema ya samu.
Domin ku muke yi, masoyan.
Nazarta TV tana yi muku fatan alkhairi. Muna ƙara miƙa godiyarmu a gare ku baki ɗaya wajen ba mu lokaci da kuma sauraron ƙayataccen littafinmu, wato Kishi da Aljana.
Ina ma abota karatun littattafai.
Bayan haka, muna mai gabatar muku da sabon littafinmu, wato Makirci.
Littafin Makirci littafi ne da ya samu aiki a cikin nutsuwa daga shahararriyar marubuciyar nan taku Mrs. Suleiman Zainab Falalu.
Littafi ne mai ɗauke da abubuwan ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi. Zai zo muku ne nan ba da daɗewa ba.
Maza
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu, searching ɗinmu, ku rubuta Nazarta TV.
ku yi
Ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana share da like.
Za mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun littattafai masu ma'ana waɗanda za su faɗakar da ku kuma su nishaɗantar da ku. Ga masu so su ba mu shawara ko kuma ƙorafi, ƙofar mu a buɗe take. Za ku iya tuntuɓar mu ta lambar WhatsApp ɗinmu kamar haka.
07089816450.